To, mai girma kwamishina, ka fara da gabatar mana da kai kuma dalilin tara 'yan jarida a wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashe mu lafiya, muka tsinci kanmu cikin masu lafiya rayayyu. Da farko dai sunana Adamu Aliyu Kibiya, sabon kwamishina na Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation, wato ma'ana kwamishinan jin ƙai da tallafi na gaggawa.
To, kuma ne dalilin tara 'yan jaridu a wannan lokaci?
Eh, dalilin wannan abu shine saboda akwai wani labari da muka samu mara daɗi wanda yake ta yawo a media. Na tabbatar 'yan jaridu da duka kowa ma kun gani. Wani labari na ban tausayi, na takaici da yake ta ya faru. Akwai wata mata da take nan zaune a Tukuntawa, wadda farko Kirista ce ma, ta musulunta cikin ikon Allah, suna da 'ya'ya har guda takwas. Allah ya karɓi ran mijinta, wanda wannan abun suka shiga cikin ƙunci na rayuwa. Abin da suka iya mallaka kawai shine fili, amma babu gidan da za su zauna, babu masu taimaka musu a dangi, ba su da dangin ma da za su taimaka musu. Kowa dai ya san irin inda idan mutum ya baro cikin waɗanda suke kamar an samu ya canjin addini haka, yawanci kakan bar 'yan uwanka da suwaye ka zo ka sabon wata rayuwa ce zai kasance ƙarshenta daga ita sai ita sai 'ya'yanta, maybe sai mijin. To babu taimako daga kowane ɓangare, wanda wannan abin ya tilasta ita wannan baiwar Allah a neman inda za su kwana, ta tafi ta je ta samu wani mai gadi, ta roƙe shi da shi malamin makaranta da Allah suna so i ba su aji ɗaya za su dinga kwana. Wannan labarin gaskiya ya kaɗa mu kuma ya ba mu tausayi, wanda immediately cikin ƙaramin lokaci da muka samu wannan labari, muka tura staff daga nan suka je suka tabbatar da inda suke kwana da halin da suke ciki. Idan gari ya waye, ɗalibai za su shiga, za su fito. Akwai babbar yarsu da take aure a unguwar, za su zo nan za su ɗan yini kafin ɗalibai su tashi su koma. Abin da zai baka tausayi ba wai wannan kawai ba, an fara samun marasa kirki, marasa tausayi, tunda akwai 'yan mata a ciki, a cikin yaran. An fara samun ɓata gari suna ƙoƙarin haikewa yaran, wanda a ƙoƙarin shi namijin, tunda akwai namiji, a ƙoƙarin ya kare wa 'yan uwansa mutunci, har suka ji masa rauni a hannu, kamar ma an ce ya tsanya wannan. So wannan abun ya tayar mana da hankali, muka ga cewa to tunda wannan gwamnati tamu, dalilin kafa wannan ma'aikata kenan na shi mai girma gwamna, saboda tausayi da jin kai da yake da al'umma, muka ce to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Muka ɗauki mataki na gaggawa wanda za mu iya ɗauka. Cikin umarnin shi mai girma gwamna, wannan baiwar Allah mun je mun tabbatar da inda take, mun kama mata gida na shekara guda. Wannan taimako na gaggawa kenan wanda za mu iya muka iya mata a yau. An sama musu muhalli suna zaune, sannan filin da suka bari, mai girma gwamna ya ɗau alkawarin zai gina mata gida. Akwai tsari dama na gina gidaje da mai girma gwamna zai yi da irin waɗannan masu vulnerable people. To ita ma mai girma gwamna cikin tausayi da tausayawa ya ba da umarni a sa ta a ciki. So amma yanzu an sama mata gurin da za ta zauna kafin gwamnati ta gina mata gidanta. Daga cikin abin da mai girma gwamna ya ba da umarni a yi mata, akwai kayan abinci. Shi yaron, mai girma gwamna ya ba da umarni a kai shi asibiti a kula da rayuwarsa, sannan a binciki karatun yaran. So wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya ba da umarni yanzu mu je mu yi cikin gaggawa kenan.
So, okay.